بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Alhamis a 13 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 14 ga watan 4 miladiya shekara ta 2022. ‘Yan uwa, karatunmu da muka dakata a 10 ga wata saboda lalurar tafiya, kuma yau da ikon Allah mun samu mun dawo domin ci gaba. Fatar Allah ya muna jagora. A karatunmu da ya gabata mun tsaya aya ta 56, yau kuma za mu tashi aya ta 57 insha Allah a Suratul Mu'minun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون. والذين هم بآيات ربهم يؤمنون. والذين هم بربهم لا يشركون.
Masha Allah. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce, Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Kada ku manta, a can baya mun karanta kusan sifa bakwai zuwa tara na muminai, wanda dalilin wannan ne yasa aka kira wannan sura da sunan Suratul Mu'minun. To a nan kuma Allah maɗaukakin sarki ya koma ambata wasu siffofi na muminai. Allah ce, innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Haƙiƙa waɗannan da game da tsoron Ubangiji mushfiquna abin tausayi ne, waton suna cikin razana, ma'ana suna cikin razana saboda tsoron Ubangijinsu da suke yi. Suna ibada amma suna zaton a karɓa musu ko ba za a karɓa musu ba. Mun gani? Wannan abin da ake so kenan. Kada ka yi ibada kana girman kai, kana ɗagawa, kana ganin kamar ibadar da kake ai dole ma Allah ya karɓa maka, ko kana ganin wata gata ce kake yi. A'a, duk wanda ya aiki na ƙwarai, man amila salihan fali nafsihi wa man asa'a fa alaiha. Duk wanda ya aikin ƙwarai kan shi yawa, wanda ya munana bai yi aikin ƙwarai ba, to shi sani cewa akan rayuwar shi yayi. To don haka su waɗannan siffan muminai sun yi aiki fa yadda Allah ya ce su yi, amma suna ɗan maha shin Allah zai karɓa musu ko ba zai karɓa musu ba. Don haka suna cikin razani. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Sannan har wa yau waɗanda suka kasance Game da ayoyin Ubangijinsu, yu'minuna, suna imani. Wannan ayoyin Ubangiji, kamar da muka sha faɗa, sun haɗa da ayatul kauniya da kuma ayatul shar'iyya irin Ƙur'ani. Duk ayoyin Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha har Qul a'udhu bi rabbin nas, duk abin da Allah ya faɗa a ciki sun yi imani, ba su da tantama, ba su da musu gare su. Sannan abin da Ƙur'ani, a ayoyi na kauniya, na saukar da ruwan sama, na cewa Allah shi ke saukar da ruwan sama, Allah shi ke kashewa, Allah shi ke rayawa, duka sun yi imani da wannan. Sun tabbatar da cewa lalle gobe alƙiyama, tashi alƙiyama gaskiya ne, azabar kabari gaskiya ce, Allah ya aiko da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duka waɗannan ayoyi na Allah duka suna imani da su. Ashe kenan idan mutum ya kasance bai imani da ayoyin Alƙur'ani, bai imani da ayatul kauniya, halittun Ubangiji da wasu mu'ujizoji da wasu abin al'ajabi da wasu halittu da Allah ya yi, bai da imani. Don yanzu an gaya muna cikin siffofin masu imani, wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, game da ayoyin ubangijinsu suna imani, ba su ƙaryatawa. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, sannan ba su shirka da ubangijinsu. Game da ubangijinsu suna kaɗaita ubangijinsu, ba su haɗa shi ko ba su haɗa bautar Ubangiji da kowa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya barin ai shirka da shi, amma duk abin da bai kai shirka ba, in Allah ya ga dama sai ya gafarta ma mutum. Amma in mutum yana shirka ya mutu, to Allah baya gafarta mashi. Don haka mushriki ba me ba ne, ba mushriki ba mumini ba ne. Don haka bai cikin siffat muminai yin shirka. Na'am.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Na'am, har wa yau cikin siffar muminai Allah madaukakin sarki ya ce wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Har wa yau siffar muminai shine ya kasance suna ba da abin da Allah ya ba su, ba su ruwa. Allah ya ba su dukiya, suna ɗauka su ba da. Wannan haƙƙin da Allah ya ba da, ya ce a abin nan suna tuna zakata, suna ba da zakka. Sannan wa fi amwalihim haqqul lis-sa'il wal mahrum, ko da duke ko da ba zakka ba, apart from zakka, suna wasu kyauta da sadaka wadda Allah Maɗaukakin sarki ya umurce su su yi. To siffan muminai ce ashe yin kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Sayyidatina Aisha ta faɗa cewa annabi mai yawan kyauta ne, kuma kyautar shi za ta ƙaru idan Ramadana ya shigo. To don haka siffan muminai shine suna ba da abin da Allah ya ba su, ba su ruwa. Sannan duk da haka da suke, wa qulubuhum wajila, zukatansu suna cikin razana da tsoron Ubangiji lokacin da suke badawa, suna ƙaunat cewa annahum ila rabbihim raji'una, za a koma da su wajen Ubangiji a ƙarshe. Abin nan za su koma, Allah ya karɓi rayuwarsu, su koma wajen Ubangiji. Don haka suna ɗan mahar wannan kyaututtukan da suka yi, wannan sadakar da suka yi ta zama sanadiyyar tsira gare su gobe alƙiyama. Na'am.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Masha Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya ce ula'ika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Wa'annan masu siffofin da aka ambata, innal ladzina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, wal ladzina hum bi ayati rabbihim yu'minun, wal ladzina hum bi rabbihim la yushrikun, wal ladzina yu'tu ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Dukkan wa'annan siffofin Allah ya ce ula'ika yusari'una fil khairat, suna riganganto game da aiki na alkhairi. Idan aiki na alkhairi ya taso, suna ƙoƙarin su yi. Su ne Allah ke cewa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ga wannan al'amarin gobe kiyama, a masu tserereniya, masu competition su yi competition.
Ga al'amarin gobe kiyama ana son ku yi tserereniya, ku yi competition. Ga al'amarin duniya ne yin competition ne ba a son shi. Ba a son idan wani ya zo ya yi gidan sama, ka ce kai kuma ya yi gidan sama mai hawa uku, kai kuma ka ce sai ka yi mai hawa biyar. Ya sayi mota 2001, ka ce sai ka sayi 2005. Ya sayi 2007, ka ce sai ka sayi 2019. Wannan competition game da al'amarin duniya ba a son shi. Rayuwa ce kawai. A ƙarshe hasada za ta kawowa, a ƙarshe dai duk abin da mutum ya tara nan zai bashi. Abin da ake so mutum ya yi munafasa, ya yi tserereniya, ya yi riganganto, ya ga iyakacin ƙoƙarin shi ya tsere ma abokin shi, shine aikin gobe kiyama. Dan shi ne sahabbai idan aka zo ga aiki na ibada, an ce wata rana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuwa na cewa a kawo taimako don za a je jihadi. Kowa ya kawo, kai hatta da wanda baya da wani abu sai tiya ta dabino ya ɗauko. Sayyidina Umar da Sayyidina Abdurrahman ibn Auf kowane su ya kawo dukiya mai ɗimbin yawa. Amma kun san Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar abin da yi, da ya tashi gaba ɗaya dukiyar da yake da ita ta gidan shi gaba ɗaya kwashe ya kawo. Sayyidina Umar yana ganin haka na cewa shi Sayyidina Umar da ya tashi raba dukiyar shi biyu yayi, ya rabi ya aje makan shi da shi da iyalin shi, sai ga Sayyidina Abubakar dukiyar shi gaba ɗaya kwashe. Daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Sayyidina Abubakar ya ce, ya Abubakar, me ka bar ma iyalin ka? Ya ce na bar musu Allah da manzon shi. Sayyidina Umar yana jin haka ya ce wallahi daga nan nisan cewa Sayyidina Abubakar ba tsarana ba ne, ban iya competition da shi, ya wuce ni ƙarfin imani. Sayyidina Abubakar ya wuce Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar fa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da za a aza imanin Abubakar a ɓangaren skeli na dama, a sanya imanin wannan al'umma a ɓangare na hagu, wallahi imanin Sayyidina Abubakar zai rinjaye na al'umma gaba ɗaya. Sayyidina Abubakar shine aka ce ma as-siddiqu, mai yawan gazgatawa. Da yawa Annabi ya ce na kira mutane zuwa ga musulunci sai na ɗan samu tambaba. Duk wanda na kira ga musulunci ya zo ya shiga musulunci sai na samu tambaba, amma ban da Sayyidina Abubakar. Ina kiran shi sai ya karɓa. To don haka ana son riganganto ga al'amari na gobe kiyama. Don shi ne idan a cikin wannan yekuwa da Annabi ya yi, mata har da ba su da abin da suke kyauta, sai ga mata suna cire ɗan kunnensu da sarƙarsu suna badawa, suna jefawa fi sabilillahi. Amma mu muna yin irin da sahabbai suka yi? Muna riganganto abin da muke da shi mu ga cewa lalle sai mun riga wani. Shin ka taɓa jin wani yana azumin Litinin, shekara shi 10 yana azumin Litinin da Alhamis, kai kuma ka ce yanzu sai ka wuce shi, yanzu za ka riƙa yin duka abin nan duk bayan kwana ɗaya ka yi azumi, bayan kwana ɗaya ka sha? Ka taɓa jin cewa wani yana ciyar da marayu, kai yanzu ka azama kanka cewa yanzu marayu 10 yake ciyarwa, yake ɗaukar nauyin makarantarsu da nauyin abincinsu, kai ka fi shi kuɗi, kai kuma za ka ɗauki nauyin marayu 50? Ka taɓa yin haka? Abin da ake so kenan. Wani yana sauke Alƙur'ani duk kwana 10, kai ka ce kai yanzu ka samu kanka duk kwana 5 sai ka sauke Alƙur'ani. Kaga wani ba wanda ke rigan shi masallaci, kuma in ya zo masallaci zai share masallaci. Ka shirya ma kanka program cewa daga yanzu sai ka riga shi, ka yi mai dubara, ka yanzu ka riƙa share masallaci kafin kowa ya fito. Ko a'a, kuma kana dai kula da shi, in ya sa yadi gobe sai ka sa shadda, in ya sa zanna kai kuma sai ka sa wata wacce ce tafi zanna. Malam, ku suke da zanna. Don haka rayuwar duniya ba competition ake so ba.
Al'amarin lahira ake son Allah ce wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. To waɗannan Allah ce ulaika yusari'una fil khairat. Waɗancan masu wannan siffofi suna riganganto game da aiki na alkhairi, wahum laha sabiqun. Don haka gare ta ita aljanna suna masu waton gaugawa domin su samu rabauta zuwa ga aljanna. Amma ga al'amarin lahira suna takaitawa, ga al'amarin duniya suna takaitawa, amma al'amarin gobe kiyama ba su wasa. Allah ya samu kasance cikin su. Na'am.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Masha Allah, Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa hum la yuzlamun. Wala nukallifu nafsan illa wus'aha. Ba mu taɓa azama rayuwa sai abin da take iyawa. Duk abin da kaga Allah ya azama na ibada, sallah ce, azumi ne, biyan zakka ne, zuwa hajji ne, Allah sai kana iyawa. Allah shi ya halicce ka, sannan shi ya san waɗannan abubuwa na ibada da ya ce ka yi, ya san kana iya su. Allah ya san kana iya yin five daily prayers, sallah biyar a yini. Allah ya san kana iya yin azumi. Allah ya san mai kuɗi zai iya ba da 1 cikin 40, dukiyar shi bata gayyara ba. Allah ya san mai kuɗi in yana da kuɗi yana iya zuwa hajji, don shi ne Allah ya wajabta wannan. Duk abin da ka gani Allah ya wajabta, to Allah shi da ya halicce ka, ala ya alam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi da ya halicce ka ya san kana iyawa. Amma abin da baka iyawa, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sa kukunci da wahala a cikin addini ba. Yanzu Allah ce ka yi sallah in a tsaye, idan baka iya yi tsaye Allah ce ka zauna, in baka iya yin zaune ka kwanta. Kana cikin hali na tafiya, saboda wahala da take cikin tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna safara qita'un min al'azab, tafiya wani yanki ne na azaba, aka ce ka rage salloli, ka yi raka'a biyu ga salloli masu raka'a huɗu. Azumi ma in baka iyawa, Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Azumi in baka da lafiya ko kana hali na tafiya, ka aje azumi. Mace wadda take cikin period ɗinta, saboda tana shiga cikin wani yanayi, Allah ya ce ta bayyana sallah a wannan lokaci, saboda za ta shiga psychologically, za ta shiga damuwa da wasu abubuwa, aka ce ta aje sallah. Mun gani ciyarwa aka Allah ya ce liyunfika zu sa'atin min sa'ati. Iyalinka ba a tilasta ma ba abin da baka da, gwargwadon buƙata, gwargwadon halin da kake da shi aka ce ka ciyar da iyalinka. In kana da halin kullum ku ci shinkafa da nama ku ci, in ba ku da hali ku je ku ci ɗan wake. In kana da hali duk kwana abin nan a yini a yi abinci sau uku, in baka da hali in biyu ya samu, Allah ba zai zarge ka ba. ‘Yan uwanka aka ce ka taimaka musu, in ba ka taimaka musu gwargwadon halinka. Don haka addinin nan, inna dina yusur walan yushadda dina ahadun illa ghalaba. Addini mai sauƙi ne, ba wanda zai tsananta addini face addini ya rinjaye shi. Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Don haka addini nan bai da wahala. Allah ya ce wala nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu tilasta ma rayuwa sai abin da take iyawa. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq, amma muna da littafi wanda yake magana da gaskiya. Shine can Allah ke cewa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu wara'a zahri fa sawfa yad'u subura ko wa yasla sa'ira. Wannan littafi Wanda za a ba kowa, kowa yana da wannan littafi wanda wa kullu insanin aljannahu da'iruhu fi unuqi, kowa an saka mai wannan littafin a gefen wuyan shi yana recording. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abinda mutum zai faɗa matuƙar ya zama mukallafi face raqib da atid yana nan. In yayi aikin kirki raqib ya rubuta, in yayi aikin da ba na daidai ba atid ya rubuta. To wannan littafin za a rufe bakin su kamar da Allah yake gaya muna. Wannan littafin shi za a cewa iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ka je ka karanta littafin ka na aikinka yau ya isa shaida kai da kanka ka wa kanka hisabi. Sai ka gani ɗan mutumin kirki ne, rana kaza ya je tafsiri, rana kaza ya yi azumin nafila, rana kaza ya taimaka ma marayu, rana kaza ya je ziyarar bayan Allah, ranar kaza ya yi nafilfili kaza. Wanda ba mutumin kirki ba, rana kaza ya je gidan abin nan giya, Allah ya tsare mu, ya yi kaza, ya yi kaza. To don haka jama'a, Allah ya ce waladaina kitabun yantiqu bil haqqi wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Littafin da wanda yake furuci da gaskiya, Allah ya ce wahum la yuzlamuna, wallahi ba a zaluntar mutum. Shine wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ko da kwatankacin azzara mutum yayi aiki na alkhairi zai gan shi, sannan ko da kwatankacin azzara mutum yayi aikin sharri zai gane shi. Ba Allah ba, inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin walakinna an-nasa kanu anfusahum yazlimun. Da kwatankacin azzara Allah ba zai zalunce ka ba, mutane suke zalunta kansu. Allah maɗaukakin sarki yake cewa a hadisul qudusi, inni haramtu zulma ala nafsi, haƙiƙa na haramta zalunci a karan kaina, Allah bai zalunci. Waja'altuhu bainakum muharraman, sannan nisan ya zalunci tsakaninku ya zama haramun. Jama'a, Allah baya zalunci, shine na Allah ke cewa wahum la yuzlamuna, ba a zalunta kowa. Duk abin da ka gani kai kawwa kanka. In khairan fa khairan, in sharran fa sharran. Dan shi ne a ranar lahira aka ce, Allah ya ce yawma nakhtimu ala afwahihim ko wa tukallimuna aydihim wa arjuluhum. Ranar alkiyama wannan harshe mai magana Allah ya ce za mu rufe shi baya magana. Abinda zai muna magana su ne gaɓoɓinsu, hannayensu. Hannu ya yi shaida ya ce ya Ubangiji ya yi amfani da shi ya kwaɗa ma wani mari. Ya Ubangiji, kafa ta ce ya Ubangiji da ni aka je gidan caca. Duka gabanka za su yi. Idan kaya ya yi shaida ya ce ya Allah da ni ya yi amfani ya kalli haramu. Kunne ya ce da ni ya saurari waƙoƙin batsa. Duk ranar alƙiyama. Ma haka jama'a, waɗannan ayoyin duka suna karanta shi mu koma ma Allah, mu ji tsoron Allah in dai muna son mu ga alkhairi a littafin mu wanda za a ba kowa littafin shi a gobe kiyama. Na'am.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Allah madaukakin sarki yace bal qulubuhum fi ghamratin, haƙiƙa zukatansu suna cikin ɓata min haza, daga wannan alƙur'ani. Sun ɓace, ba su iya gane alƙur'ani. Ayoyin alƙur'ani suna ta saukan musu amma ba su yin imani. Kuma bayan wannan walahum a'malun min duni zalika, suna da ayyukan da ba su kai wannan ba, su ne ayyukan da na asha, gashi dai na rashin imani da alƙur'ani, sannan kuma sun haɗa da wasu zunubai. Lallai akwai babu zunubin da ya kai irin kafirce mu ayoyin alƙur'ani. To duk da haka kuma sai suka ƙara da ɓata. Ɓata shine ayyukan banza. Allah maɗaukakin sarki ya ce hum laha amilun, aikin da suka kasance suna aikatawa. Babu imani, sannan bayan babu imani babu aikin ƙwarai. Allah ya tsare mu. Na'am.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Hatta idza akhadna mutrafihim bil azabi idza hum yaj'arun. Allah ce suna nan suna sakaci, suna ganin babu abin da zai faru, suna ganin babu abin da za a yi musu, ba a tashin alkiyama, suna ta fanɗara, suna ƙaryata ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce hatta idza akhadna mutrafihim, har kawai lokacin da muka ga dama sai mu kama mutrafihim, masu arzikinsu, masu kuɗinsu, masu mulkinsu, masu jin daɗinsu, su ne mutrafihim. Allah ce bil azabi, da azaba, idahum yaj'aruna, sai ka gane su ga su suna ta hargowa, suna ta raki. Yanzu jama'a, duk yadda mutum ya zama ke saɓon Allah, da wani bala'i ya saukan mashi, kila mai kuɗi ne, hasara na samun shi ta gobara ko wani bala'i a dukiyar shi, sai ga yana ta raki, yana ta jin tsoro. Amma shi wanda ya koma ma Allah, mutumin kirki wanda dukiya bata dame shi ba, dan ya tafka hasara ba komai ba ne wajen shi. Ya san Allah ya bashi kuma Allah ya karɓe mashi. Yana da imani cewa ai hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mutane suna zaton su ce sun yi imani kuma Allah ya bar su haka nan babu jaraba. Ya yi imani da cewa mumini a abin nan a hasara da wata musiba da ke sauka a dukiyar shi, ya yi imani da cewa kan karar zunubi ce, har gobe kiyama lokacin da zai zo wajen Ubangiji sai ya kasance bai da wani zunubi. Ya yi imani da haka. Dan shi ne kake gani mutane da yawa hasara yanzu jama'a, ko a hasara aka yi, ko a kasuwa ne, ko abin nan, ka ɗauki musulmi da wanda ba musulmi ba, kafin wai ma cikin musulmi kansu jama'a, da musulmi da ba wanda musulmi ba, yanzu da za a yi gobara, Allah ya tsare, a kasuwa, yanzu nan za ka gane masu imani da wanda bai da imani. Wanda bai da imani, wanda ba musulmi ba, za ka ga irin yadda za su aza hannu bisa kai suna ta ihu, sun mutu sun lalace. Wani wata ta kwanta tana ta shure-shure, kai wata nan hawan jini zai kama ta ta faɗi ta mutu. Saboda duniya ita ce mablaga ilmihim, ita ce abin da suka saka, suna ganin ita duniya ce. Amma musulmi an yi wuta, shagon shi ya ƙone, kaga kamar ba a yi ba, ya ji ciwo saboda hasara ba ta da daɗi, amma zai koma gidan shi ya yi haƙuri, ya yi bacci kamar da ya saba. Amma kafiri ba haka ba. To ko a cikin musulmi, ɗaukar musiba da haƙurin musiba ya danganta gwargwadon imanin mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu wata mata wata rana a gefen kabari tana ta kuka, tana ta burususo kuka saboda wani ɗanta da ya mutu aka binne shi. Sai annabi ya wuce, ce ke haƙuri. Tana cikin fushi da ɓacin rai, sai ta ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, rabu da ni, alaika anni, ilaika anni, dan kai ba kai ne aka wa mutuwa ba. Ba ta san annabi ba ne. Annabi ya wuce ya ƙyale ta. Annabi yana wuce sai aka ce, ke wallahi ke halaka, kin san wanda kike wa wannan magana? Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ga ta ta rugo da gudu ta je wajen manzo sallallahu alaihi wasallam tana ba shi haƙuri. Ta ce, wallahi ya rasulullah, ban san kai ne ba, kai haƙuri. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke ce mata, inna sabra inda sadamatil ula. Haƙuri yana wajen da musiba ta same ka ba. Ba mutum sai ya gama yayyaga aljihun shi ba, ya gama marin kanshi, yana cewa cinike, yana ta bala'i, yana ta kuka, yana ta cewa ya mutu ya lalace, sai ya ga babu makawa sai ce ya yi haƙuri. A haƙuri kan nan ba haƙuri ba ne, dole ce ta sa mutum ya gaji ne. Amma ana yi maka ‘yan rasuwa ce, kace inna lillahi ma akhadha, Allah shi yake da abin da ya karɓa kuma abin da ya basuwa nashi ne. Haka ake so. To don haka nan a Allah Maɗaukakin sarki ya ce muna su hatta idza akhadna mutrafihim bil azab, suna na suna sakaci, suna sako Ubangiji har lokacin da zai zo Mu kama masu jin daɗin su da azaba, idahum yaj'aluna, sai ka gani suna raki. Yo su kai su zo nan su ce ga musiba ta samu, a yi musu tallafi, yo su je nan su ce abin nan. Dan shi ne jama'a, yawan complain idan wata musiba ta same ka ba a son shi. Wani bala'i zai same shi har ya fita cikin bala'in ba a sani ba saboda haƙuri. Ba su kai ƙara Ubangiji, amma wani da jiran ɗaya ka wata 'yan musiba ta same shi ya samu capital. Ana yin abin nan, wannan musibar da ita zai kama tallatawa, ai an tare su, an yi mi da sauransu. Ba a son mutum haka, ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Allah ya tsare mu. Na'am.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Allah madauki sarki ya ce la taj'alul yawma innakum minna la tunsarun. Ba wani abin da za ku wa hargowa kuna ihu kuna neman agaji a yau, yau da muka kama ko yana kama ta duniya ko kuma ta lahira. Innakum minna la tunsaru, gare ku wallahi ba mu iya taimakon ku. Shine Allah madaukakin sarki a yake gaya mana can, kamar irin ayoyin da Allah ke cewa zarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin wa kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadu wa la tahina manas. Lokacin da kira bai da wani amfani, neman agaji da neman gyara ga Allah Maɗaukakin sarki tun nan a nan duniya yake. In mutum ya kai lahira an rufe ƙofar tuba. Allah ya ce wallahi babu wanda zai iya taimakon wani. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana ko ceto da zai ba da sai da izinin shi, sai wanda Allah ya izini. Don haka duk wanda zai aikin ƙwarai ya yi shi a nan. Allah ya ce la tajar al yawma, kada ku kama raki kuna hargowa kuna neman taimako al yawma, yau irin wannan rana ta yau, innakum minna la tunsarun, haƙiƙa ku game da mu ba wanda ya isa ya cece ku. Na'am.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Dan kun manta a can duniya, qad kanat ayati tutla alaikum, ayoyi na alqur'ani ana ta karanta muku, amma ana yi kama akan kurame da bebaye. Fa kuntum ala aqabikum, kuna komawa baya baya, a ko da yaushe ku ɗan baya baya kuke. Allah madaukakin sarki yake cewa zalikum bi annahu idza du'iya Allah wahdahu wahdahu kafartum. Duk lokacin da aka ce ku koma ku imani da Allah sai su kafirce. To nan sai su koma baya baya, su koma madugadugansu, turken su mai taɓe mai taɓo. Tanki suna masu jan baya, suna sunkuyawa. Waton dai a ko da yaushe ga aiki na alkhairi, ga game da kiran addini, su a ko da yaushe baya baya suke. Mustakbirina bihi.
مستكبرين به سامرا تهجرون.
Allah madaukakin sarki ya ce suna masu girman kai bihi da shi alqur'ani. Ko bihi din yana nuhin mutanen Makka lokacin da su ga su mushrikai, amma da an taba su sai su ce ai Ka'aba ta su ce kaka da kakanni. Amma shin sun yi imani irin waɗanda sun ka cincinci su zama masu Ka'aba? Sun yi imani da alfaharin da suke yi suna cewa su Larabawa ne? Suna da imani da duk aka zo musu suna girman kai, wanda kira su ga da'awa suna ce mashi shi ba kowa ba ne, kamar da muka ga aka wa annaba irin su Annabi Nuhu ana cewa ba kowa ba ne, cewa shi mutum ne kamar kowa, mutum ne fa ba mala'ika ba ne. To don haka samiran suna hirar dare nan ga mushrikai suna ko da yaushe suna hira, suna gulma annabi, suna cewa ga abin da annabi ya zo da shi, abin ya zama abin izgili. In aka zo wajen hira ana ta cewa wai wancan Yaron ya ce an aiko shi, yau kuma me ya zo da shi? Tahajjuruna, suna ƙaurace ma annabi ko kuma suna ƙaurace ma alƙur'ani. To wannan ba ga wancan mukafaran kawai ya tsaya ba, har duniya ta tashi akwai irin wannan misalai. Waɗanda ba su ɗauki masu da'awa ba da malamai da ma'abuta addini ba komai ba, a ko da yaushe izgili suke musu. In siyasa ce su ce malamai babu ransu da siyasa, ba ku san siyasa ba, ku koma dai ku yi dai abin nan da'awarku. Wai kai wayewan malamai, su da suke karanta ayoyin Alƙur'ani, su da suke karanta abin da Allah ya ce. Ko aha anakallah ko ustaz, wannan ba naku ba ne. Kun gani? Suna izgili, sai su koma can a majalisar su ta masu kuɗi, ko majalisar su ta 'yan siyasa, ko majalisar su ta ma'aikata, ana tawa ma'abuta addini izgili, ana cewa ba su san komi ba. Ai wannan Alƙur'ani munasibin li kulli zamanin wa makan. Kamar da kasa an yi wancan lokaci, har yanzu tarihi na maimaita kanshi. Don haka mu sani cewa duk abin da mutum ya yi ba shine faro ba, Allah zai kama shi akan wannan. Wannan kenan. Na'am.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Allah ya ce afalam yadabbarul qawla, shin busu tsaya suka yi tunani ba, suka yi tadabbur, suka lura da wannan maganganun da aka yi musu da abin da annabi ya zo musu da su? Am ja'ahum malami ati aba'ahum al-awwali, shin ko suna ganin ya zo musu da abin da muta iyayensu na farko ba su zo musu ba? Ai abin da suke cewa ne ba haka ba ne, ba su karanta tarihi ba ne. Am lam ya'rifu rasulahum.
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Shin wai ko ba su san annabinsu ba ne? Fahum lahu munkiruna, suna musun annabi. Sun san annabi, sun karanta shi, sun karanta cewa annabi sallallahu alaihi wasallam annabin ƙarshe, ga siffofin shi. Za mu ga tarihi kamar da a wa'annan su Ja'far suka je a fadat sarkin Habasha, yake tambayar su shin ba su san annabi, suke tabbatar mishi cewa wallahi sun san annabi, amma saboda ƙiyayya da hasada da ɓata ta hana su cewa su bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Ko suna cewa annabi yana da hauka, yana da aljannu. Lalle abin da suke cewa, Allah yana hikayantowa abubuwan da suke faɗa. Ai sun ce annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo ma sami'na bi hadha fi aba'ina al-awwalin, sun riga sun faɗa, shine Allah ke sake gaya musu nan. Suna cewa wannan abin, suna musun abin da annabi ya zo musu da shi, suna cewa annabi mahaukaci ne, shina da aljannu. To a isa sani dai abin da annabi ya zo musu da gaskiya, sai dai mahi yawan su game da karɓar gaskiya suna ƙiyayya da gaskiya, ba su son gaskiya ne. Wannan kenan. Kuma har duniya ta tashi zaka ga tsakanin gaskiya da ƙarya ana faɗa, sai wanda Allah ya ce ta. Kuma mahi yawa waɗanda ke ƙiyayya da gaskiya za ka ga masu mulki ne da masu kuɗi, sai ‘yan kaɗan waɗanda Allah ya taimaka wanda yake so da alkhairi, saboda suna ganin wannan dukiyar da Allah ya ba su da mulkin da Allah ya ba su yana sa kansu ya girma, su yi girman kai, har ya zama su suna ganin they are too big su zo su saurari wani malami. Tufafin da yake sa bai kai abin nan ba, gidan da yake da shi wani miskinin gida ne, ba irin nasu ba ne, bai da motar da suke, bai shiga irin motar da suke shiga, bai sa kayan da suke sawa, bai cin abincin da suke ci.
To don haka su ma'auni gare su shine hayatun duniya, rayuwar duniya. Duk wanda bai da wata ƙawar duniya baya da mutunci, baya da daraja. In kana son su ga darajar ka shine ka tashi ƙwarya ta bi ƙwarya. Amma wanda zai ce Allah ya ce bai da daraja wajen su. Sai fa 'yan kaɗan. Za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ya faɗa cewa waɗanda suka bi ni talakawa ne, ni ma talaka ne, sannan ina son Allah ya tada ni a cikin jama'ar talakawa. Cikin jama'ar talaka don mahiya suke karɓar gaskiya ɗin. In muka duba cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, talakawa ne su ne majority da suka bi shi. Yes, akwai masu kuɗi irin su Abdurrahman ibn Auf, irin su Sayyidina Usman, duka masu kuɗi ne. Amma su nawa ne a cikin sahabbai? Amma ina masu mulkin? Ina su Abu Jahal? Ina su Abu Talib, Abu Lahab? Ba su bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, saboda suna ganin dukiya ce. Kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo hacce mai suka kai, in dai talauci ke damun ka za mu baka kuɗi. In mulki kake so, bari mu raba mulkin nan biyu mu baka rabin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine gaban shi ba. To don haka masu mulki mahi yawa da an zo ana wa'azi ko ana gaya musu gaskiya, abin da suke duba, ana son a kai ƙarshen mulkin su, ana son a yi jayayya da su ga mulkin su. In talakawa suka gane gaskiya, biyayyar da suke musu za su bai musu biyayya. Ba haka ba ne. Mun sha faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu daraja a lokacin jahiliya har yanzu su ne khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idza faqihu. Su ne zababbu, su ne manya in suka shigo musulunci, amma da sharaɗi su ilmanta, su san me Allah ya ce. Allah ya samu dace. Haka wannan duka wa'azoji ne gare mu daban-daban, mu koma mu Allah. Kada mu yi girman kai da ayoyin Alƙur'ani. Kada mu ga ɗan daudar da duniya da Allah ya ba mu wani abu ne, Allah na iya karɓe ta tunnan. In kuɗi gare ka baka kai kuɗin Ƙaruna ba, kuma baka kuɗin shi. Mi ya ce? Inna ma utitu ala ilmin indi. Saboda ƙwarewar shi da ilimin shi da experience ɗin shi, ta haka dan shi ne ya samu dukiya. Allah ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard. Sai muka ja shi yayi ƙasa, gidan shi yana ne yana tafiya cikin ƙasa sai ila yawmil qiyamati. In mulki kake da shi, ka kai mulkin Fir'auna, ka kai su Hamana din, amma duka ina suke? Ka kai mulkin su Kisra da su Kaisar, amma duka ina suke da ba su karɓi gaskiya ba? Don haka amfanin ilimi aiki da shi, mu ji tsoron Allah. Ba wai ana magana dole ko wa'yancan manya ba, manya manya, ko a matsayinka na ɗan wanda kake ganin kana da ɗan wani samu wanda bai taka kara karya ba, kada ka wa wa'yanda ba su da shi kallon walaƙanci. Kada ka ɗauki wanda bai da kuɗi ba kowa ba ne, wanda bai da mulki ba kowa ba ne. Allah ya baka kuma yana iya karɓewa. Allah ya samu dace. Nan za mu dakata. Abin da na faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka gafarta shi, ka kuma shafe cikin zukata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sani ba ko akwai ƙarin bayani ko tambaya, insha Allah. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.